الحمد لله، الحمد لله مقلب الأيام والشهور، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وهو عليم بذات الصدور. أحمده سبحانه وهو للحمد أهل، وأشكره أبتغي المزيد من فضله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله قائد الغر المحجلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي مرة أخرى عباد الله بتقوى الله. اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. ‘Yan uwa musulmi, ina yi ma kaina wasiya, ina yi mana wasiya baki ɗaya da mu ji tsoron Allah. Ita ce wasiyar Allah jalla wa'ala ga mutanen farko da mutanen ƙarshe. Ita ce wasiyar da ba a ganin yawaita maimaita ta, saboda babu guzuri da mumini ya yi guzurinsa a wannan rayuwa irin tsoron Allah. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene ya fi komai shigar da mutane aljanna, ya ce tsoron Allah da sada zumunci. Don haka mu ji tsoron Allah, ‘yan uwa, mu yi guzurin tsoron Allah a rayuwarmu, domin shi ne abin da zai gaggauta shigar da mu cikin rahamar Allah da aljannarsa. Tun a nan duniya Allah yana sanya furqani, shine kariya ga duk wanda ya ji tsoron Allah. Allah yana sanya arziki ta yadda mutum baya tsammani sanadiyar tsoronsa. Allah yana sanya mafita daga dukkan wani kunci da ɗan adam ya shiga sanadiyar tsoronsa. Don haka shine ita ce wasila da tafi komai. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku nemi tsani zuwa gare shi. To tsoron Allah shine babban tsani, sannan sauran ayyuka waɗanda suke biyo baya, waɗanda za su kai mu ya zuwa ga samun yardar Allah da amsawar addu'o'inmu. Musamman a wannan lokaci wanda muke fuskantar shekarar hijira sabuwa. Yanzu mun shiga cikin sabuwar shekara ta hijira, wadda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin falalarsa da ni'imarsa ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sanya mana shekarar hijira muna fara ta da wata mai alfarma, shine watan Al-Muharram, ɗaya daga cikin watanni masu alfarma guda huɗu, kuma muna ƙare ta da wata mai alfarma, shine watan Zulhijja. Yanzu mun shiga cikin watan Al-Muharram, yau 4 ga wannan wata, kuma wannan wata ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi da ya fi kowanne soyuwa ga Allah bayan azumin watan Ramadan shine azumin watan Al-Muharram. A cikin wannan akwai kwaɗaitarwa da zaburarwa gare mu kan yawaita azumi a cikin wannan wata mai albarka. A cikin wannan kuma akwai hikima na kan cewa mu fara sabuwar shekara da fuskantar Allah jalla wa'ala, kamar yadda muke ƙare ta da fuskantar Allah, ta hanyar kasancewar watanni masu alfarma watanni ne na fuskantar Allah jalla wa'ala da kuma tuba ya zuwa gare shi. Kuma mu yi kanmu hisabi, to shi kuma hisabi ba shi da wani lokaci keɓantacce, kamar yadda farkon shekara babu wata addu'a da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam keɓantacciya. Amma an ruwaito daga Abdullahi ibn Hisham, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke ƙanana ne a yayin haɗuwarsu da shi sallallahu alaihi wasallam, ya ruwaito cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan sabon wata ko sabuwar shekara ta shiga a gare su, suna cewa: Allahumma adkhilhu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wa jiwarin min ash-shaytan wa ridwanin min ar-rahman. Allah, ka shigar da mu wannan wata da wato imani da imani da aminci da kuma musulunci da wato da kuɓuta daga dukkan abinki da kariya daga shaiɗan da samun yardar Ar-Rahman. Wannan hadisi Imam Ibn Hajar ya ce hadha mawqufun sahih, Ya inganta daga aikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan ya nuna mana muhimmancin tsayawa a lokacin gaba irin wannan ta rayuwarmu kan mu yi ma kanmu hisabi. Yana daga cikin hikima cewa lokuta guda huɗu kada mutum, hikima ce da aka ruwaito daga annabin Allah Dawud alaihi salam, cewa abubuwa lokuta guda huɗu kada mumini ya zamanto ya rasa su. Lokaci na farko shine lokacin da mutum zai rinka munajati da shi da ubangijinsa. Ba wanda ya san wannan lokacin sai kai, sai mahaliccinka. Lokaci mutum ya ware shi da yake munajati tsakaninsa da Allah. Na biyu, lokaci da zai keɓanta ya yi ma kansa hisabi, ya binciki kansa, ya binciki kansa, ya tambayi kansa abubuwan da yake, ya tambayi kansa me zai, yaya idan za a yi masa hisabi zai tsira ko ba zai tsira ba. Lokaci na uku, lokaci da zai keɓanta da ‘yan uwansa masu gaskiya, masu yi masa nasiha, wanda ba za su ɓoye masa aibinsa ba, ya tsaya ya tambaye su domin su ga sanar da shi abubuwa waɗanda yake yi ba daidai ba don ya gyara. Lokaci na huɗu, lokacin da mutum zai ji daɗin halal ɗin da Allah ya bashi na wato abubuwan rayuwa da zama tare da iyali, domin wannan abin shine zai bashi ƙarfin zuciya da ƙarfin hali na ya sake komawa kuma ya fuskanci Allah. Saboda haka lallai mu makan hisabi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana keɓanta shi kaɗai, kamar yadda aka ruwaito an ji shi a cikin wani lambu shi kaɗai yana tafiya, yana cewa Umar ɗan Khattab, sarkin musulmi hoɗa, ya ce to wallahi in baka ji tsoron Allah ba, Allah sai ya ƙona ka. Yake gaya ma kansa wannan. Wannan shine gaskiya da mutum zai yi tsakaninsa da Allah, wanda duk yayi gaskiya kuma Allah ya san gaskiya a cikin zuciyarsa, to wannan ku zai zamanto alkhairi a gare shi. Saboda haka bayan hisabi, mu yi tawassuli a cikin wannan wata mai albarka, wata wanda aka gaya mana falalarsa, domin Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana halin da muke ciki. Muna cikin tsanani ba kaɗan ba, muna cikin rayuwar fargaba da rashin aminci da yaɗuwar taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin aminci da tashe-tashen hankula, da Allah ya sallada mana waɗansu daga cikin bayinsa waɗanda ba sa jin tsoron Allah a kanmu kuma ba sa jin kanmu, domin irin abin da yake faruwa daga fuskar 'yan ta'adda, daga fuskar masu garkuwa da mutane, abin da ba za ka same shi ba sai a cikin mutanen da suka zamanto babu ko da ƙwayar zarra na imani a cikin zuciyarsu ko na tausayi na bil'adama. Mutane ne waɗanda yake shaiɗan ya riga ya gama mamaye tunaninsu da dukkan wani abu da yake cikin zukatansu. To Allah ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin abin da ya sunnata mana wanda yake yi dukkan lokacin da sahabbansa suka zo masa, ba za su rabu da shi ba sai ya yi musu addu'a, wadda a cikin wannan addu'ar daga cikin abin da yake roƙa musu shine wala tusallit alaina man la yakhafuka wala yarhamuna. Kada ka sallada mana wanda baya jin tsoronka, baya jin kanmu, ka sallada shi a kanka. To wannan hali da muka shiga, Allah ya sallada miyagun bayi a kanmu. Wannan kuma ba don wani abu ba ne sai don zunubanmu. Babu mai yaya wannan tsanani in ba Allah ba. Hukuma ta gaza, daga dukkan alamun hukuma ta gaza. Ana kiransu, ana sake kiransu akan cewa su gane gazawarsu domin su fuskanci abin da zai kawo, abin da yake shine zai ‘yantar da, zai yaye wannan tsanani. Ba su mai da hankali akan maimakon amanar da Allah ya ba su, ya zamanto suna hankolan ci gaba da mulki da samun yadda za a zaɓe su. Alhali ku shi mulki Allah ne yake bayarwa. Idan suka mai da hankali akan sauke amanar mulki, Allah Maɗaukakin sarki zai sake makkana su a bayan ƙasa, kamar yadda Allah ya yi alkawari ya ce waɗanda in muka tabbatar da su a bayan ƙasa suna tsai da sallah, suna ba da zakka, kuma suna umarni da kyakkyawa, kuma suna hani ga barin mummuna.
Shi tamkini a bayan ƙasa Allah ne kaɗai yake bayarwa. Saboda haka inda su mai da hankali akan fitar da dukkan dabaru, abinda aka gwada bai yi ba a sake gwada wani, domin wannan amana ce. To abin da yake mu kuma a kanmu, yayin da muke ganin irin wannan gajiyawa da kasawa daga fuskar shugabanci, to mu nemi yayewa daga Allah, domin babu mai yaye halin da muke ciki sai Allah jalla wa'ala. Mu yi la'akari da abin da ya faru a cikin wata irin wannan a ranar Ashura. Annabi Musa da shi da mutanensa sun kasance suna ƙarƙashin baƙin mulki na Fir'auna. Yana karkashe mazajensu, yaransu maza, yana rayar da matansu su ma kuma ya bautar da su, yana ɗanɗana musu mummunan azaba, kamar yadda Allah ya faɗa. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da su. Yar dabarar da sun yi, sun ɗauki mataki na dabara shine suka gudu, kuma da suka gudu Allah ya ce ma Annabi Musa ya bugi teku da sandansa, ya doki teku da sandansa. Allah zai iya buɗe teku ba tare da Annabi Musa ya yi wani abu ba. Amma Allah ya nuna mana akwai mataki da ake ɗauka bayan an yi tare da tawakkali ga Allah. Suka yi tawakkali ga Allah, sun tsorata, suka ce inna lamudrakun, za a riske mu, za a cin mana. Annabi Musa ya ce kalla, ba za a cin mana ba, inna ma'iya rabbi sayahdin, Ubangiji na na tare da ni, zai shiryar da ni. Allah ya tsirar da Annabi Musa. Saboda a cikin irin wannan, wannan yana nuna mana cewa Allah jalla wa'ala komai tsananin bala'i, komai tsananin shidda, Allah zai yaye ta da ƙarfinsa da ƙudurarsa yayin da aka fuskance shi da gaskiyar fuskanta. Don haka mu fuskanci Allah. Shi yasa wannan rana ta Ashura, ran da wannan al'amari ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi azuminta, yayi umarni da ayi azuminta. Wannan rana za ta faɗo ranar Alhamis mai zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azuminta yana yafe zunuban shekarar da ta wuce. Mai tawassuli da Allah jalla wa'ala da azumin wannan rana, kuma sunna ne a yi azumin rana da take gabaninta, ranar Tasu'a, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in na rayu shekara mai zuwa zan yi azumin ranar 9 ga wata tare da ranar Ashura. Don haka mu yi azumin waɗannan kwanaki, kuma mu yawaita azumi a cikin wannan wata, domin shi azumi garkuwa ne, kuma azumi yana ɗaya daga cikin ayyuka waɗanda suke wasila da Allah yake karɓan addu'a. Kuma Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mai azumi a cikin ranar da yake azumi yana da addu'a mustajaba. Domin albarkar samun wannan addu'a mustajaba ta bayin Allah, mi tawassuli da ita, mi tawassuli da wannan ibada kan Allah Maɗaukakin sarki ya zamanto gatanmu. Allah ya yaye mana wannan tsanani. Waɗannan mutane da suka sallada a kanmu, Allah ya yaye mana tsananin da yake kansu. Allah ya isan mana sharrunsu. Allah ya aiko mana majibinta daga gare shi da mataimaka daga gare shi. Domin mu haƙiƙa mun kasance raunana, mun zamanto mustad'afin. To Allah ya ce a yi ƙoƙari domin yaye tsananin da almustad'afina suke ciki, waɗanda suke cewa rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. To ba ma roƙon Allah ya fitar da mu daga ƙasar mu, muna cikin ƙasar, amma Allah ya sanya mana majibinci daga gare shi, ya sanya mana mataimaki daga gare shi. To mi tawassuli da wannan ibada da kuma yawaita azumi a cikin wannan wata. Kuma mi la'akari da yanda ake godiya ga Allah yayin da Allah ya yi ni'ima. Allah ya yi ni'ima ga Annabi Musa da tsirar da shi daga Fir'auna, sai ya gode ma Allah akan wannan ni'ima da ibada da yin azumi. To haka ake godiyar Allah. Don haka mu gode ma Allah, mu gode ma Allah jalla wa'ala da ɗa'a a gare shi da barin saba masa, domin ɗa'a a gare shi ita ce take nuna kan cewa mu masu godiya ne ga Allah. To mu gode ma Allah, mu koyi da abin da Annabi Musa ya yi, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riko da shi wajen nuna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ka musulunta ne? To, kana jin Hausa? Kana jin Turanci? To ka ce, "I bear witness that there is no God worthy of worship except Allah.
I bear witness that Muhammad is the messenger and the slave of God.
I bear witness that Muhammad is the messenger is the slave of God.
You said, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullah wa rasuluhu.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullah wa rasuluhu.
So now you are a Muslim. Mi godiya ga Allah jalla wa'ala akan ni'imomin da ya mana mu 'yan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mana a hanyar da za mu riƙe alaƙanmu da Allah, kuma ba mu da gata in ba Allah ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki baya damuwa da sha'aninmu inda ba dan addu'ar da muke ba. Kar mu gajiya da addu'a. Ko yaushe ana cewa halin da ake ciki sai addu'a, mu faɗe shi da yaƙini kuma mu yi addu'ar. Kar mu wulaƙanta addu'armu. Komai ƙanƙantar ibadar da muke yi, kar mu manta halin da al'umma take ciki, domin aminci da kwanciyar hankalinmu shine abin da zai sa mu fuskanci Allah da ingantacciyar ibada. Don haka kada mu gajiya, mu ci gaba, kuma a cikin addu'o'in da muke, kar mu manta da shugabanninmu, domin shugabanni duk da muna ganin muna kokawa da irin abubuwan da suke faruwa, wannan ba yana nuna kan cewar sun zamanto shugabannin da za mu fito na fito da su ba ne ko mu la'ance su, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiya. Don haka mu yawaita addu'a a gare su, mu yawaita addu'a a gare su kan Allah ya musu jagora, Allah ya shiryar da su, Allah ya ba su ƙarfin sauke nauyin da ya ɗora musu. Abubuwan da suke na kuskure Allah ya gyara musu, abubuwan da suke na daidai Allah ya tabbatar da su, Allah ya kusantar da mashawarta na kirki tare da su, Allah ya nisantar da mashawarta munana daga gare su. Idan suka gyaru, dukkan al'umma cikin sauƙi lokaci ƙanƙani za ta gyaru. Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce, da ina da addu'a mustajaba wadda idan na yi Allah zai karɓe ta, ba wanda zan yi, ba zan yi amfani da wannan addu'ar ba sai domin na sanya ta kan Allah ya kyautata shugabanni. Zan sanya ta ne akan Allah ya kyautata, ya gyara shugabanni. To kun ga ya nuna, kun ga yanda malaman musulunci, jagororin addini suka fahimci abin da yake kawo gyaran al'umma, domin in shugabanni suka gyaru, al'umma cikin sauƙi za ta gyaru. Allah ya inganta mana masu mulkinmu, Allah ya shiryar da su ya zuwa ga alkhairin wannan ƙasa da kuma alkhairin bayi. Sannan daga cikin abin da za mu rinka tawassuli da shi akai-akai, kada mu kuskure, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a rana irin ta wannan ranar Juma'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita salati a gare ni ranar Juma'a da daren Juma'a, domin ita ranar Juma'a mala'iku suna shaidarta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه واحبسه في بدنه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلحهم يا أرحم الراحمين. اللهم وفقهم لما فيه صلاح العباد والبلاد، وول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا وأغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم اسقنا غيثا مغيثا غدقا جللا عاجلا غير آجل، واجعله قوة لنا ومتاعا إلى حين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.